Wata sabuwa. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin halin da ake ciki da kuma irin abubuwan da suke wakana tsakanin Tarayyar Turai da kuma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar akan hamɓararren tsohon shugaban ƙasa, wato Muhammadu Bazoum, wanda dai a halin da ake ciki dai wasu abubuwa suka fara fitowa, irin yadda ake ganin cewa kamar Tarayyar Turai da kuma wasu ƙasashen yamma suna so ne za su yi amfani da hamɓararren tsohon shugaban ƙasa, wato Muhammadu Bazoum, domin cimma muradansu da kuma burukansu a cikin ƙasar ta Nijar. Duk da dai wa'adin Muhammadu Bazoum ya riga da ya ƙare tun a shekaran jiya, ko da ko yana kan karagar mulki, matuƙar idan ba 'yan ƙasar ba ne suka sake zaɓensa, da a yanzu haka ko da yana kan karagar mulki sunansa tsohon shugaban ƙasa, inda wasu ke ganin cewa ya dace a sake shi, inda kuma wasu na ganin cewa sakin Muhammadu Bazoum a daidai wannan lokaci hakan ma ba ƙaramin ƙalubale ba ne, saboda tun a lokacin da ake tsare da aka hamɓarar da gwamnatin Muhammadu Bazoum ya ƙi ya sanya hannu a takardar murabus, wanda duk tsawon shekarun nan da ya ɗiba ya ƙi sanya hannu a takardar murabus. Sannan kuma haka zalika dai za mu ƙara leƙawa can yankin ƙasar ta Burkina Faso, za dai ku ji irin kalaman da Kaftin Ibrahim Traore ya yi, inda ya ƙara jefa tashin hankula a can ƙasashen yamma, inda su kuma 'yan ƙasar Burkina Faso, musamman ma masu mulkin soji, suke ci gaba da murna akan kalaman da Ibrahim Traore akan cewa ba su da lokacin dimokuraɗiyya, domin dimokuraɗiyya ba adalci ba ne a cikin ƙasar ta Burkina Faso. Don haka a ajiye maganar dimokuraɗiyya a gefe, a yanzu abin da yake gabansu shine ya za su ga sun gyara ƙasarsu. Sai dai kuma za ku ji irin martanin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi, inda ta buƙaci Ibrahim Traore da ya gaggauta janye dakatar da jam'iyyun siyasa da aka yi na cikin ƙasar da kuma ganin an ya shirya miƙa mulki ga fararen hula a cikin ƙasar. Da Ibrahim Traore ya bayyana akan cewa babu maganar dimokuraɗiyya a cikin ƙasar ta Burkina Faso. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, muna dai da tambaya a gare ku. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan Kaftin Ibrahim Traore babu dimokuraɗiyya a cikin ƙasar ta Burkina Faso, ko kuma a'a, kuna ganin gwara a dawo da dimokuraɗiyya a Burkina Faso? Sannan kuma kazalika dai, idan 'yan Mali ne ku, shin kuma kuna goyon bayan babu dimokuraɗiyya ko kuna so a dawo da dimokuraɗiyya? Haka zalika idan 'yan Nijar ne ku, shin kuna goyon bayan dimokuraɗiyya ko kuma a'a, ba kwa goyon bayan a dawo da mulkin dimokuraɗiyya, kun fi son mulkin soji? Wayannan ƙasashe guda uku da muka lissafa na AES, masu sauraro, idan kuna ɗaya daga cikin wayannan ƙasashe da muka lissafa, sai mu so da kuma na ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da kuma da tambarin ƙasar ku. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, da wannan shine farkon ka mana ziyara a wannan ta mai albarka, sai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahoton. A halin da ake ciki dai, ana ci gaba ne da takun tsaka da kuma cece kuce a daidai lokacin da mulkin wa'adin hambararren tsohon shugaban ƙasar Nijar, wato Muhammadu Bazoum, yake cika a 2 ga watan hudun shekara ta 2026. Da ba kifar da shi ba, da wa'adinsa ya riga da ya ƙare na shekaru 5 sun riga da sun gama saka tun a ranar 2 ga watan Fabrairun shekara ta 2021. Idan ba ku manta ba dai, a ranar 2 ga watan Afrilun shekara ta 2021 ne aka rantsar da Muhammadu Bazoum a matsayin shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda aka zaɓa, wanda aka yi demokaradiyya, al'ummar ƙasar Nijar suka nuna suna goyon bayan Muhammadu Bazoum a wancan lokaci, suka dangwala masa ƙuri'a a matsayinsa na shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, bayan da ya nasarar samun sama da kaso 55 na ƙuri'un zaɓen da aka yi a ranar 21 ga watan Fabrairun wancan shekara. Wannan na nuna cewa da ba a kifar da shi daga kan karagar mulki ba a ranar 2, wadin mulkinsa wato zai ƙare, wato a ranar Alhamis ɗin da ya gabata. Bazoum dai shine zababben shugaban farko da ya karɓi ragamar jagorancin Nijar daga hannun wani zababben shugaba a tarihin ƙasar. Bazoum ya ɗare kan karagar mulki ne a wani yanayi da Nijar, kamar dai sauran ƙasashen Sahel irin su Burkina Faso da Mali na wani ɓangare na Najeriya, ke fama da matsalolin tsaro sakamakon ayyukan ƙungiyoyin da ke da'awar jihadi, wanda hakan ne da ya sa sojoji a ƙasashen AES ɗin suka ga ya dace su kifar da gwamnatin ƙasashen. To sai dai bayan share tsawon shekaru 2 da watanni 3 da rantsar da hamɓararren tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Bazoum akan karagar mulki, sojoji a ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani, babban kwamandan rundunar dogara wanda ke kare shugaban ƙasan, suka sanar da kifar da gwamnatin hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum. Tun a wannan lokaci har zuwa yau, Bazoum Muhammad na ci gaba ne da kasancewa a tsare a cikin fadar shugaban ƙasar, shi da matarsa wato Hadiza Bazoum. Duk da kiranye-kiranye da ƙasashen duniya da ƙungiyoyi ke yi, har kawo yanzu ba su hamɓararren shugaban ƙasan ba.
Inda dai a halin da ake ciki dai yanzu dai har yanzu wato hamɓararren shugaban ƙasar ya ƙi ya sanya hannu a takardar murabus, inda gwamnatin Nijar ɗin ta bayyana akan cewa tabbas ba za ta taɓa sake hamɓararren tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum a yanzu ba, amma idan lokaci ya yi za ta sake shi. To amma sai dai kuma lauyoyinsa suna ganin cewa fa kamar ba a masa adalci ba, inda suna ganin cewa kamata a ce a yanzu lokaci yayi da ya kamata a ce Muhammadu Bazoum ya bar fadar gwamnatin ƙasar da ake ci gaba da tsare da shi, wanda lauyoyi da 'yan uwa da kuma magoya bayan Muhammadu Bazoum a Nijar suna ci gaba ne da kiran gwamnati akan cewa a sake Muhammadu Bazoum da kuma Tarayyar Turai game da Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai dai kuma har kawo yanzu dai sojojin da suke tsare da shi sun bayyana akan cewa ba a yanzu ba, domin akwai dalilai masu ƙarfi da ya sa suka ƙi sakin hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum, wanda daga cikin dalilan ana ganin cewa tabbas ƙasashen yamma da kuma Turawan ƙetare za su iya amfani da wannan damar in aka saki Muhammadu Bazoum domin su ga sun farwa Nijar, domin burukansu ya cika, domin su kaɗai suka san menene irin nasu burukan akan Nijar. Sannan ba kuma ta ba dai a kwanakin baya an taɓa yunkurin ganin an kuɓutar da Muhammadu Bazoum da ƙarfin bindiga a fadar shugaban ƙasar, wanda abin ya gagara, wanda suna ɗaya daga cikin dalilan da ya sa har yanzu aka gaza ta sakiyar Muhammadu Bazoum zuwa gidan kaso saboda gudun abin da zai je ya dawo, shi yasa ake ci gaba da tsare da shi a fadar shugaban ƙasa. Inda wasu na ganin cewa kamar Muhammadu Bazoum kwata-kwata baya ƙaunar ci gaban Nijar, kamata a ce tun da ya tabbatar da cewa sojawan nan alkhairi ne kuma 'yan ƙasa suna son su, matuƙar idan yana buƙatar ci gaban Nijar to fa kamata ya sanya hannu a takardar murabus tun a wancan lokaci. Inda wasu kuma suna ganin cewa Muhammadu Bazoum shine adalin shugaban ƙasa, kuma kazalika shine shugaban da ya fi dacewa ya ci gaba da mulkar ƙasar Nijar. Wanda har kawo yanzu a cikin Nijar akwai waɗanda suke nuna goyon bayan su ga hamɓararren tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum ɗin, inda suna ganin cewa har yanzu suna nan suna ci gaba da nuna suna ganin cewa tabbas Muhammadu Bazoum shugaba ne adali, inda kuma suna ganin cewa tabbas Muhammadu Bazoum fa ya riga da ya zama karen farautar Faransawa, wanda wasu ba sa goyon bayan ganin an sako hamɓararren tsohon shugaban ƙasan. Haka zalika dai halin da ake ciki fa tuni da gwamnatin Nijar ta tuɓe wa wasu magoya bayan Bazoum rigar 'yancin zama 'yan ƙasar Nijar. Shugaban gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya sake tuɓe rigar zaman ɗan ƙasa ga wasu mutum biyu da suka haɗa da wata tsohuwar minista a gwamnatin da suka shuɗe saboda zargin su da saɓa wa dokokin ƙasar. An dai ɗauki matakin ne a ƙarƙashin wata sabuwar doka da sojojin suka samar don ladabtar da mutanen da ake zargi da hannu a shirya wa ƙasar zagon ƙasa, wanda gwamnatin Nijar ɗin suka bayyana in ba kuma ta batun a kwanakin baya, inda aka bayyana kan cewa duk wanda aka same shi da yi wa ƙasa zagon ƙasa to fa tabbas za a ƙwace masa, za a tuɓe musu rigar 'yancin zama cikakkun 'yan ƙasa, wanda tuni da gwamnatin ƙasar ta fara aiwatar da hakan, wanda tun a wancan lokaci mutane da dama wasu ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su akan cewa wannan matakin da gwamnatin Nijar ɗin ta ɗauka hakan shine daidai, saboda mutane kwata-kwata ba sa ƙaunar ci gaban ƙasar su. Bai kamata a ce har yanzu ana samun waɗanda za su dinga yi wa ƙasar zagon ƙasa ba. Duk wanda aka kama ya yi wa ƙasarsa zagon ƙasa, kun ga kenan kwata-kwata ya nuna baya kishin ƙasarsa, don an cire masa rigar kariya na zama cikakken ɗan Nijar. Wasu na ganin cewa hakan bai saba ka'ida ba, inda kuma wasu na ganin ra'ayin kamar ya saba ka'ida. Bar kuma mu koma can yankin ƙasar ta Burkina Faso. Furci da kuma kalaman shugaban ƙasar ta Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore dai ya yi gagarumin matuƙar faranta wa dubbannin al'ummar AES rai, yayin da kuma ya tada hankalin wasu ƙasashen yamma, inda ya bayyana kan cewa ya kamata mutane ku manta da dimokuraɗiyya, dimokuraɗiyya ba tamu bace a yanzu, kamar da Kaftin Ibrahim Traore ya bayyana. Shugaban gwamnatin sojin Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore ya shaida wa 'yan ƙasar cewa su mance da al'amarin da ya shafi mulkin dimokuraɗiyya domin ba shi ne tsarin da ya dace da su ba kwata-kwata. Ibrahim Traore ya bayyana hakan ne a wata zantawa da aka yi da shi a kafar talabijin ɗin ƙasar RTB a ranar Alhamis, inda ya ce a yanzu ba maganar gudanar da zaɓe ne a gabansu ba. Ya ce da farko ba maganar zaɓe ne a gabanmu ba, ya kamata mutane su manta da batun dimokuraɗiyya, dimokuraɗiyya ba tamu ba ce, kamar yadda wato Kaftin Ibrahim Traore ya yi waɗannan kalamai. Inda Kaftin Ibrahim Traore ya ce jam'iyyun siyasa suna haddasa rarrabuwar kai kuma suna da haɗari sosai. Dimokuraɗiyya tana kashe mutane kuma dole ne jama'ar Burkina Faso su manta da ita, a cewar shugaban mulkin sojin ƙasar a wata hira da aka watsa a gidan talabijin na gwamnati.
Kaftin Ibrahim Traore, wanda ya karɓi mulki ta hanyar juyin mulki shekaru 3 da suka gabata, ya nuna cewa yawancin 'yan Afirka ba sa son tsarin dimokuraɗiyya, yana mai cewa Burkina Faso tana da nata tsarin daban, duk da dai bai yi cikakken bayani ba. Traore da farko ya alkawarin dawo da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar zuwa watan Yulin shekara ta 2024, amma a watanni 2 kafin wa'adin gwamnatin sojin ta sanar da ƙarin shekaru 5 na ci gaba da mulki, inda kuma dubbannin 'yan ƙasa suka yi na'am tare kuma da nuna farin cikinsu da kuma nuna goyon baya. Sannan haka zalika dai a watan Janairu hukumomi sun sanar da haramta dukkan jam'iyyun siyasa a matsayin wani ɓangare na shirin gina ƙasa sabuwa. A hirar da aka yi da shi a daren ranar Alhamis, Traore ya ce mutane su manta da batun dimokuraɗiyya, dimokuraɗiyya ba ta dace da mu ba. Inda ya ce, ku dubi Libya, wannan misali ne kusa da mu, in ji matashin mai shekaru 38 wanda ke ganin kansa a matsayin jagoran juyin juya hali da ke kalubalantar tasirin ƙasashen yamma. Inda ya bayyana kan cewa Libya ta shafe kusan shekaru 40 ƙarƙashin mulkin Muammar Gaddafi, inda kuma take ci gaba da fama da wasu abubuwa. Duk da irin abubuwa da mulkin mai tsauri, amma kuma ya samar da gidaje masu rahusa, ilimi kyauta da kiwon lafiya kyauta ga 'yan ƙasar ta Libya a lokacin mulkin Muammar Gaddafi. Amma kuma an kashe shi ne lokacin wani bore da ya samu taimakon sojojin ƙasashen yamma. Tun daga lokacin ƙasar ta gaza gudanar da zaɓe kuma ta rabu gida biyu tare da ƙungiyoyin makamai daban-daban, inda tun a wannan lokaci da suka kashe Muammar Gaddafi suke yunkurin ganin dole-dole sai an dawo da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar ta Libya. Tun daga nan ne dai ƙasar ta Libya har yanzu ta ƙi ta koma daidai. Traore ya ƙara da cewa duk inda ƙasashen yamma suka yi ƙoƙarin kafa dimokuraɗiyya a duniya, ana tare da zubar da jini, kamar yadda yake ba da misali akan cewa mutane za su iya dubawa, mutane sun sani duk inda ƙasashen yamma suke yunkurin ganin dole sai an kafa dimokuraɗiyya, to fa tabbas za a samu wannan ƙasar sun haɗa alaƙa da zubar da jini. Da yake ba da misalai da Libya da kuma sauran wasu ƙasashe. Duk da yawaitar juyin mulki a baya-bayan nan, yawancin ƙasashen Afirka har yanzu suna gudanar da zaɓe akai-akai, ko da yake ana sukar wasu da cewa ana maguɗi don amfanin masu mulki. Wasu shugabannin sojoji biyu a Gabon da Guinea sun shirya zaɓe kuma suka lashe su. Traore ya kuma yi magana kan rusa jam'iyyun siyasa, yana mai cewa suna haddasa rarrabuwar kai, suna da haɗari kuma ba su dace da manufar juyin juya halin ƙasar ba. Ya ce gaskiya ita ce siyasa a Afirka, ko aƙalla abin da muke gani a Burkina. Ɗan siyasa na gaskiya shine wanda yake da dukkan munanan halayya, maƙaryaci mai son zuciya kuma mai iya yaudarar jama'a. Shugaban sojojin bai gabatar da wani cikakken tsarin daban ba, amma ya ce muna da namu tsarin. Ba ma ƙoƙarin kwaikwayon kowa, mun zo ne don sauya yadda ake tafiyar da al'amura gaba ɗaya, kuma kazalika mun zo ne domin mu sauya tsarin tafiyar ƙasar wanda su karan kansu 'yan ƙasa za su ji daɗi, kuma kazalika 'yan ƙasa suna gani a ƙasa. Ya jaddada gina sabon tsari da zai dogara da 'yancin kai, kishin ƙasa da haɗin kai na juyin juya hali, inda shugabannin gargajiya da ƙananan al'ummomi za su taka muhimmiyar rawa. A cikin hirar ya kuma jaddada muhimmancin dogaro da kai ta fuskar tattalin arziki da soji tare da aiki tuƙuru, yana mai cewa yin aiki na awa 6 ko 8 a rana ba zai sa Burkina Faso ta kai matsayin ƙasashe masu arziki ba. A lokacin mulkinsa, Traore ya takaita 'yancin faɗar albarkacin baki, inda ya matsa wa 'yan adawa, kafafen yaɗa labarai da ƙungiyoyin fararen hula. Ana ma zargin gwamnatinsa da hukunta masu sukarsa da hanyar tura su zuwa gaban yaƙi, inda dai mutane da dama kowa da irin yadda yake ci gaba da tofa albarkacin bakinsa akan irin yadda Kaftin Ibrahim Traore ke ci gaba da gudanar da mulkinsa. Burkina Faso tare da makwabtanta Mali da Nijar sun rage alaƙa da ƙasashen yamma, musamman ma Faransa, wajen yaƙi da 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi da suka shafe kusan shekaru 10 suna tayar da ƙayar baya a wannan yankin. Inda a maimakon haka ne suka juya akalarsu zuwa Rasha domin neman taimakon soja, domin suna ganin cewa hakan shine babban mafita da kuma abubuwan da zai kawo ci gaba mai ɗorewa a cikin ƙasashen guda uku, inda kuma 'yan ƙasa da dama suke ci gaba da yin na'am da duk wasu tsare-tsarika da sojawan suke kawo musu, duba da irin yadda sojawan suna gudanar da aiki ne a buɗe, sannan kuma suna fitowa suna yi wa 'yan ƙasa bayanai irin yadda 'yan ƙasa za su gamsu, saɓanin irin yadda ake gudanarwa a mulkin dimokuraɗiyya, wanda hakan ne dai ya sa 'yan ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso da damansu suke goyon bayan ci gaban mulkin soji a cikin ƙasashensu, inda ƙalilan ne dai daga cikinsu suke goyon bayan ganin dimokuraɗiyya ta dawo.
Kamar yadda yawancin masu bibiyan wannan shafi suke yawan bayyana mana irin nasu ra'ayoyin idan muka musu tambaya a sashenmu na comment, suna yawan bayyana mana ra'ayoyinsu ne akan cewa suna goyon bayan ci gaban mulkin soji, inda kalilan ne dai suke bayyana irin nasu ra'ayoyin akan cewa suna goyon bayan mulkin dimokuraɗiyya. A wannan karan ma dai za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment akan ci gaban mulkin soji ko kuma a'a, dawo da mulkin tsarin dimokuraɗiyya a cikin ƙasashen.